والسلام على رسوله المصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan majalisi mai tara albarka, majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya, littafin babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhin Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadisan min Jawami'il Kalim, littafin babban malami Zainuddin Abil Faraj Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi rahimahullah. Yau muna yini na 22 ga watan Rabi'un Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 11 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine zama na 48 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu na wannan littafi mai albarka. Kafin mu fara haka, nan gab da masallaci akwai wata kakanmu wadda ta rasu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah sa ta huta, Allah sa aljanna ce ita makomata, da dukkanin sauran mamatan musulmai gabaki ɗaya. Kuma da muke saura, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Iyalai da ta bari da jikoki da 'ya'ya, Allah subhanahu wataala ya sa musu albarka, kuma Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba su ladar haƙuri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ƙarshen damanan nan kuma Allah ya tsare mu da sharrin ɓarayi, ɓarayin kayan mutane. Allah ya kawo sauƙi. Mutane suna nan yanzu jira suke kawai a yi ɗan sakaki kaɗan su ma aiki. Allah ya tsare mu daga sharrin su. Muna hadisi na 37. Hadisi na 37 inda mun karanta an mun zo wata gaba wadda take kai kasa muna fa'ida guda huɗu da suke ƙarƙashin wannan hadisin. Amma za mu ƙara karanta bakin hadisin sai mu je kai tsaye inda muka tsaya. Hadisin malam, Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai, ya kawo shi a matsayin hadisi na 37. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. قال: فانظر يا أخي وفقنا الله وإياك إلى عظيم لطف الله تعالى، وتأمل هذه الألفاظ، وقوله عنده إشارة إلى اعتناء بها، وقوله كاملة للتأكيد وشدة الاعتناء بها. وقال في السيئة التي هم بها ثم تركها كتبها الله عنده حسنة كاملة، فأكدها بكاملة، وإن عملها كتبها سيئة واحدة، فأكد تقليلها بواحدة ولم يؤكدها بكاملة. فلله الحمد والمنة، سبحانه لا نحصي ثناء عليه، وبالله التوفيق. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin irin hadisan da yake rawaitowa daga Ubangijin shi mai buwaya da ɗaukaka, ya ce Allah ya ce: Inna Allah kataba alhasanati was sayyi'at. Lalle Allah ya rubuta kyawawa da abubuwa waɗanda suke ba su da kyawu, mugun aiki da lalan aiki, aiki na lada, aiki karɓaɓɓe a wajen Allah. Sun bayyana zalika, Allah sannan ya bayyana mana su daki daki. Allah ya ce wannan mai kyau ne, Allah ya ce wannan mara kyau ne. Sai Allah ya ce faman hamma bi hasana, Duk wanda yayi yunkurin aikata abin da yake da kyawu, falam ya'malha, sai bai aikata ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, maimakon a ƙyale shi haka tunda yayi himmantu da aikatawa har a zuciyarsa, sai Allah ya rubuta mai lada cikakkiya. Wa in hamma fa amilaha, idan yayi yunkuri sai ya aikata, katabaha Allahu indahu ashara hasanatin, Allah zai rubuta mai daga lada 10 ila 700 dhifin, har zuwa alimka mai shi zuwa 700, kai daga nan ma a wuce har zuwa ga abin da baya da adadi, ila adafin kathira, zuwa ga malala gashin tunki, an ji malam Bahaushe. Wa in hamma bi sayyi'a, idan yayi yunkurin aikata laifi, falam ya amalaha, sai tsoron Allah ya hana shi aikatawa, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah a wajen shi zai rubuta mai, to tunda ya ji tsoro na ya daina, Allah zai rubuta mai lada maimakon a bashi zunubi. Wa in hamma biha, idan yayi niyyar aikata laifi, fa amilaha, ya je ya aikata, to katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Allah zai rubuta mai zunubi ɗaya, ba za a limka mai shi ba. Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin nan a cikin littafansu ingantattu, waɗanda su ne asahul kutubil musannafa, littattafai mafi ingantuwa daga cikin littafi da wani ɗan wata mata ya rubuta. Malam Ibnu Abu Zakariya ko Ibnu Zakariya, wasu na Ibnu Zakariya, wasu na Abu Zakariya, Yahya Ibnu Sharaf an-Nawawi ya ce fanzur ya akhi, dan uwana kalla ka gani, kallo ya ce waffaqana Allah wa iyyak, Allah ya datar da ni da kai gabaki ɗaya. Ni zaka kalla? Yace ila azimi lutfillah, kaga girman tausayin Allah. Kalli kaga girman Allah, yadda Allah yake da tausayin bayansa. Wa ta'ammal hadhihi al-alfaz, dan Allah ya ce kai la'akari da wannan lafazai da aka yi amfani da su. Kaji Allah ya ce idan kai yunkurin aikata aikin lada baka aikata ba, Allah ya ce zai rubuta a wajen shi. Wani abu ne, wata gidauniya ce wadda take wajen Allah ta daban. Allah ya ce inda hu a wajen shi, domin a nuna maka yadda abin yake da mahimmanci, lada take da mahimmanci. Sannan kuma kaga inda Allah ya ce za a rubuta ma ladar, dan ka kai wani tunanin za a dan shafa ma, sai Allah ya ce kamila, cikakkiya, litta'akid, dan a tabbatar ma, wa shiddati li'tina'i biha, a nuna ma yanda ake tsananin kula da wannan ladar taka, ba za a bari ta lalace ba. Amma da aka zo wajen zunubi, kaga Allah ya ce so da ka aikata, da kai niyya baka aikata ba, sai aka ce shi ma za a rubuta ma hasanatan kamila, cikakkiya, duk dai ladan kuma inda hu a wajen Allah. To amma da ka zo kai niyya aikata zunubin, ka je ka aikata, sai Allah ya ce to za a rubuta maka katabaha Allahu sayyi'atan wahida, za a rubuta ma laifi ɗaya kaɗai. Sai aka ce wahida, ɗaya kawai. Wannan ma akkada taqlilaha, mala ya ce an ƙara tabbatar da ƙarancin wannan zunubin da za a rubuta ma. Walam yu'akkidaha bi kamila, ba a ce ba ɗaya cikakke, a ce akai kawai za a rubuta ma ɗaya kawai. Sai mala ya ce falillahi alhamdu wal minna, godiya da kyautar Allah da yabo da jinjina ya tabbata ga Allah subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah. La nuhsi sana'an alai, wallahi duk yanda za mu ba za mu iya bawa Allah ba. Allah ya ci gaban mu iya gode mai da jinjina mai kan falala da yi mana. Wa billahi tawfiq, Allah shine mai datarwa. Sauran bayanai sun gabata a darasin na 47. Daga cikin abin da za mu iya cafkowa idan kuka kalli wajen ayan nan ta man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Wannan alƙalƙashin wannan ayar sai malam Ibn Rajab ya ce za ku ga cewa tadammanat hadhihi nusus, wa'annan nasosi da muka ambata in ba kuma ci ba na hadisai da suke da kamantacceniya da wannan hadisin, idan ka tattara su zaka ga kitabatul hasanat was sayyi'at wal hammu bil hasanati was sayyi'a, rubuta ma aikin ka na lada da rubuta ma aikin ka na zunubi, da kuma niyyar aikata aikin lada da niyyar aikata aiki na zunubi, yana zai cire ma fa'idodi guda huɗu. Fa'ida guda huɗu. Fa'ida ta farko shine anna amal alhasanat, idan mutum ya aikata aikin lada, amalul hasanat, aikin lada, tuda'af, ana rubanya mashi. Duk wanda ya aikata lada to rubanya mai ake. Daga ina? Bi ashari amsalha, fa tuda'afu bi ashari amsalha, za a rubanya ma daga ladan taka ɗauke ta a linka ta 10. Hadisin Anas ibn Malik daga Malik ibn Sa'sa'a, Allah ya kara musu yarda, ƙaramin sahabi ne ya rawaito daga babban sahabi.
Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Isra'i da Mi'raj. Hadisi ne mai ban mamaki, wanda a hadisin shi ma irin wannan ma'anar ta hoto a ciki. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kai shi sama ta bakwai, aka wuce da shi Sidratul Muntaha, aka kai manzon Allah aka bai salloli guda biyar. Kafin a bashi biyar ɗin, asali an bashi su salloli guda nawa? Guda 50. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo sama ta shidda, ya iske sama ta shidda, ya iske Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ce, da ka je wajen Ubangijinka, me ya baka tsaraba al'ummarka? Ka san Annabi Musa shine metir wajen aje a gano da Allah, Allah ya bashi sako ya zo da shi. Ai kun sani da ba shi dama zuwa yake har ma mutane ya kai an gana da Allah. To shi ganawa da an je ya san akwai tsaraba. Yace wace tsaraba aka baka? Yace an ba da tsarabar salloli guda 50. Yace duk, ya ce a matsayina na wanda ya yi gwagwarmaya, ya ga jiya ya ga yau, ya ce sallah 50 al'umma ka ba za su iya ba, goma a rage maka. Manzo Allah ya ce aka rage mai 10, aka mai da 40. Da manzo Allah ya dawo ya ce haba, har yanzu ba za su iya ba, koma a rage. Manzo Allah yana koma yana rage, sai da aka komai da su 10. Annabi Musa ya ce mai kai fa, al'umma ka ba za su iya ba, koma a rage ma. Aka ce to an raba su 10, an raba su biyu, an maida su guda biyar. Annabi Musa ya ce al'umma ka ba za su iya ba, koma a rage ma. Koma a rage. Ya ce manzo Allah ya ce kai wallahi kumiya nake ji sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na ji kumiya. Ya juya ya ce na gode kai ma dan uwana da wannan dora ni sama hanya da kai. Kaga ko ina akwai dan gari ko? Annabi Musa ai ya taimaka. Eh, ya taimaka sosai. Allah saka mai da alkhairi, Allah ƙara saka darajarsa. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya zai tafi, fanadahu munadi. Eh, Malik ibn Sa'sa'a ya ce Annabi ya ga masa, ya ce fanadahu munadi, sai wani mai kira ya kira yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah ya ji abin da ka kai, kuma Allah ya yarda maka. Je ka da biyar ɗin da ka yarda da su, shi kuma Allah zai rubanya masu. Biyar ne amma matsayin su 50. Kenan duk sallah guda ɗaya in kai sai a limka ma ita 10. Kaga alhasana tudha'af, tudha'afu alhasana bi ashri amsalha. Kowace sallah guda ɗaya za a rimka ma ita guda 10. Kai ma daga nan ila sab'i mi'atu dhi'fin, za a rubanya ta zuwa limki, a rubanya ta zuwa 700. Daga nan kuma ila adhafin, ila adhafin kathira, zuwa limkin balinki. A wannan gaba ce muka yi bayani har inda muka je bayani akan cewa malamai sun bambanta wani aiki ne ake rubanyawa so 10, wani aiki ne ake rubanyawa so 700, wani ne kuma ake rubanyawa so ninkin balinki. Tunda Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. An samu wata ruwaya daga Isa ibn Musayyab, daga Nafi, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda. Yace lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauko, mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbi zid ummati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka karawa al'ummata. Sai Allah ya ce to man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Manzo aka ce can idan ka ba da za a lumaya ma shi so bakwai. Manzo Allah ya ƙara muna, al'umma ta ƙara mata. Sai Allah ya ce to man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah aro, ya bashi aro, aro mai kyau, fayudha'ifahu, sai Allah ya rubanya ma mutum limkin balinki. Manzo Allah ya ce rabbi zidi ummati, Allah ka ƙara wa al'ummata. Sai Allah ya ce to inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sani dai masu haƙuri ladan su za a ba su ba a kilgawa, za a rinka aunawa ba tare da kilgawa ba. Haka akwai riwaya ta wanda Imam Ahmad ya fitar, hadisi Ali ibn Zaid daga Jud'an, daga Abi Usman al-Bahri, daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai yake cewa inna Allah la yudha'ifu al-hasana alfai hasana. Allah yana rubanya aikin kyakkyawan aiki, a rubanya shi har zuwa sau 2000. Sun matala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya karanta wannan aya, wa in taku hasanatan yudha'ifuha. Idan mutum ya aikata aikin kyakkyawan aiki, Allah sai ya rubanya mai kai, wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah yana ba da lada mai girman gaske. Wa qala, sai ya ce idza qala Allahu ajran aziman faman yuqaddiru qadara. Idan Allah ya ce lada tana da girma, ya kake ga girma? Allah ne mai girma ya ce za a ba da lada mai girma, to ya kake tamahanin girma? Ashe.
Shi girman ba wasa ba ne ba. Yau idan ka ji mai kuɗi ya ce, "Tab, yau ni na ga kuɗi." Ka san kuɗin ba kaɗan ba ne ba. Misali wani biliyoniya na ƙasar ku, tab, an ake badawa, ba mu sani ba gaskiya al'amarin, an ce wani shugaba daga cikin shugabannin Najeriya ko Obasanjo ne, aka ce lokacin wani mai kuɗi ana ba da kyauta, sai ya ambaci wa'ansu kuɗi, ya ce shi ya ba da 1 biliyon ne dole. Aya ce yana kujera sai da ya kusa faɗuwa da ya ji kuɗin, ya ji da irin aiki ga mai ƙare kakin nan. Eh, kaga ashe kuɗin da ka ji ya girgiza shugaba, to ka san ashe ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. To amma in ka je wani talaka ya ce, "Da yau mun sha kuɗi," ya yi ma wata 500 ce aka bashi. Kaga kai a wajen ka 500 ɗin da bai wuce ba wani abu. To amma Allah, to kaga girman Allah, Allah ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ya ce yana ba da lada mai girma, wata ɗanɗanmiyar lada Allah ya ce. To fa man yuqaddiru qadara, Aba Hurairah ya ce idan Allah ya ce abin yana da girma, fa man yuqaddiru qadarahu, wa yake iya iyakanta wannan girman abu? Babu. Haka a wata ruwaya ta Aba Hurairah, amma ruwaya ce mawqufiya wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi da hadisin Abdullah da Umar. Na man dakhala suqa, duk wanda ya shiga kasuwa, fa qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamutu, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Addu'a shiga kasuwa. Eh, muna yin ta? Ko ban bayi? Wani zai shiga kasuwa ma yana waya. Komai mu ba tsari, sai ƙaryan zikiri. Mutum kai ta ƙaryan zikiri, kai ga inda ake zikiri mai lada. Ka ji ladan wannan zikirin malam. Ka ji ladan wannan zikirin. Kataba Allahu lahu alf alf hasana. Allah zai rubuta ma lada su dubu dubu su dubu. Lada dubu so dubu. Dubu so dubu ha. Wa maha anhu alf alf hasana. Za a ya yi ma zunubi dubu so dubu. Wa rufi'a lahu alf alf daraja. A daga daraja ka so dubu so dubu. In ka karanta wannan addu'a ka shiga kasuwa. Wannan su ne zikirori da ake so mu zama azzakiruna Allah kasiran wa zakirat. In za ka shiga kasuwa, zikiri. In za ka shiga gida, zikiri. In za ka shiga banɗaki, zikiri. Za ka sa rigarka, zikiri. Wannan su ne zikirin ba. Ba wani abu ne ba ke banzaci da za ka zo ka yi ta yin jibi da sunan zikiri, ba shi ba ne ba zikiri. Wannan su ne zikirin. Eh, amma mun ce riwaya ce wanda malamai sun dan wannan kinta. Akwai riwaya ta cewa man qala ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahan wahidan ahadan samadan lam yattakhidh sahibatan wala walada wa lam yakul lahu kufuwan ahad, so 10, kutiba lahu 40 alfa alfa hasana. Za a rubuta mai lada so 40,000 so 40,000, a rubuta mai lada. Abin hadisi ne mai rauni shi ma. Haka akwai riwaya ta Imam Tabarani, ita ma da isnadi da'ifi. Abdullahi da Umar marfu ya ce man qala subhanallah, wanda ya ce subhanallah, kataba Allahu lahu mi'ata alf hasana. Wanda ya ce subhanallah, Allah zai rubuta mai lada so 100,000. Ma'ana yan uwa, abin da hadisan da duka, wa in kana hadisan yawanci da muka ambata suna da rauni, abin da suke zo su nuna mana yadda Allah yake rubanya ma bawa lada shi. Idan ka aikata lada kaɗan, sai Allah ya rubanya ladanka. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta shi, hadisi Abu Huraira, kullu amal ibn adam lahu illa siyama. Manzo Allah subhanahu wataala ya ce aikin dan adam gabaki ɗaya nashi ne, zan bashi lada, in kai kaza in baka lada kaza, in kai kaza ba, illa siyam, sai azumi, fa innahu li, Allah ya ce nawa ne. In bawaye azumi ni ma ba na kowa ba ne ba. Eh, Allah ya ce azumi nawa ne, wa ana ujzi bihi, ni nake sa kan yawa. Kaga ni nake sa kan yawa. Kaga a ce kowane da abin da aka ba mala'ika, aka ce in yayi kaza ka rubuta mai kaza. In kai azumi to ba aikin mala'ika ba ne ba. Wannan ya an karɓa na Allah ne, Allah ne zai saka yama da kanshi. Eh, ka je gidan alhaji ne da abarka da mai gadi da alhaji ya baka, ya kake gani? Da alhaji, amma wani lokaci wasu alhaji ma gara mai gadi. Wani alhazan gara mai gadi. Zai dan in ba irin na fada wannan, an ce Yesu haɗa baki da kai, Yesu ce to ka je ka tambayi mota ko gidan sarki. In an san sarki mai rowa ne. Eh, in an zo cikin jama'a, amma ina gaban da sarakanmu na zamani.
In zo cikin jama'a ya ce sarki nake tambaye a saida mai gida kaza, ce dan talaka ƙarya kake. Sarki ya saida mai gida, an baka shi. An baka, sarki bai sai magana ba. Kaga wannan ba da gati shi da sarki. In sarkan mu nan zama zai ce ƙarya kake guri. Zai ce ƙarya kake, ban baka ba. Wallahi ban baka ba. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa su ma su rinka yi. Illa siyama, sai dai azumi. Kenan kaga wannan yake nuna mana cewa azumi ba wanda ya san yadda za a rubanya shi. Lada azumi tana wajen Allah subhanahu wataala. Sannan haka ga haƙuri. Allah ce inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Shi ma haƙuri Allah yana rubanya ladan shi ba tare da an kilga ba. Amma malamai suna cewa dukkan wannan rubanyawar tana zuwa ne gwargwadon kyawun imaninka da niyyarka. Kamar yadda ya zo a hadisin mu da makaranta a baya, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Na daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar shiga abin da bai shahe shi ba. Kenan mudha'afatul hasanat, ma anna mudha'afatul hasanat, lalle rubanya aikin lada, ziyada alal ashr, a ƙara ma daga 10, godis ɗin da zai hau daga 10 700 zuwa malala gashin tunkiya, takunu bi hasabi husnil islam, tana zuwa ne gwargwadon kyawun musuluncinka, kamar yadda ya zo a hadisi na Abu Hurairah da makaranta a baya. Kenan yadda ka kai da ikhlasi da kyawun aiki a cikin al'amarinka, aikin ka yayi kyawu kuma ga ikhlasi, to ladaka kuma take yawa. Ga hadisin sallah, za ku zo ku yi sallah, wani zai tashi da kashi 1 cikin 10, wani a bashi turwa, wani a bashi kat, wani a bashi cent, wani nef, wani zai cinye dis dis zai cinye, sallah ta yi. Saboda nutsuwa, limami ɗaya ba ku sallah, masallaci ɗaya, lokaci ɗaya kuke dukawa, amma ladanku daban-daban ce. Saboda shi wancan aikin shi ya yi kyawu, niyyar shi ta yi kyawu, zuciyar shi ta yi gyaruwa, ya yi nutsuwa, ya yi ka nutsuwa, to su dole ya yi ka lada. Idan ka ga ashe ruɓanya aikinka, ruɓanya ma lada aiki yana zuwa ne gwargwadon kyawun imaninka da kyawun aikinka. Amma a sahun farko duk aikin lada Allah subhanahu wata'ala ya ce zai ruɓanya mana shi daga 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, Allah ce to za a bashi, za a rubanya mai shi so 10. Sai aka ce wannan nazala fil a'rab, wannan ta sabko ga mutanen ƙauye. Ka san mutanen ƙauye, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Su mutanen ƙauye addinin bai cika kyawo ba, bai cika kyawo ba. Idan ka je ka ga dan ƙauye yana addini, kawai dai a ci gaba da gashi. Addinin ana yi ne sama sama ne addini ɗan ƙauye. Amma sai aka ce wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Aka ce wannan fil muhajirin, waɗanda suka hijira. Kaga wanda ya ɗauki kayan shi ya tattare, ya bar dukiya, ya bar iyalai, ya bar garin shi dan addini, ka san ba a maganar musulunci. Musulunci sai musu ya ka kai wani matsayi na ƙarshe. Munafukai da waɗanda ba su ba, da waɗanda imanin dama sama sama ne, kaga ai ba inda suka je, ba inda suka je. Wani aure zai je nema a ce sai ya bar dangale wando, ya yi aski gemu, ya ce abu mai sauƙi, ya ce wata sunna ta take wata sunna. Kaga imanin shi daman baki daga baki ne, bai kai ba inda zai riƙe imani duk inda aka juya. To kaga ashe imani hawa hawa ne, to haka ladan aiki ma hawa hawa ne. Nau'i na farko kenan, annawul awwal shine mudha'afatul hasana, ruɓanya aikin lada da mutum ya aikata. Annau thani, nau'i na biyu, nau'i huɗu ne muka ce, shine amalu sayyi'a, mutum ya aikata aiki, mummunan aiki, to fatuktabu sayyi'a bimisliha min ghairi mudha'afa. Za a rubuta maka kuskure ko zunubi da ka aikata gwargwadon abin da ka aikata, ba tare da an ƙara ko ba, ba tare da an rubanya ta ba. Kamar yadda Allah yake cewa man ja'a bil hasanati fala yujza illa wa man ja'a ne ko fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Allah ya ce waɗanda suka zo da mummunan ayyuka, to za su iske sakamako gwargwadon ayyukansu da suka aikata. Mummunan aiki 70,000 ne ya zo da shi, to zai iske wani zunubin shi an rubuta mai sakamako 70,000. Allah ya ce wa hum la yuzlamun, ba za a zalunci mutum ba. Laifinka da ka aikata mummuna, duk da Allah yana yafewa, gwargwadon abin da ka aikata ne Allah subhanahu wata'ala Zai rubuta maka. Wa qawluhu, malan ya ce kutibat lahu sayyi'a wahida, da ya a manzo Allah sassan ya ce Allah ya ce za a rubuta mai zunubi guda ɗaya. Ishara wanda yana nuna mana cewa ashe zunubi ba a rubanya shi, kamar yadda ya zo a hadisai daban-daban. Amma akwai lokacin da ake ruɓanya ma mutum zunubi. Akwai lokacin da wannan kuma tokaciya ce daga babbar ka'ida. Asalin zunubi ba a ruɓanya shi, amma akwai lokacin da za a ruɓanya ma mutum zunubi, imma dalilin aikata zunubin a wani waje wanda yake da daraja, wannan ba a aikata zunubi, ko kuma aikata shi a wani zamani mai daraja da Allah ya darajanta, ko kuma wanda ya aikata shi da kanshi bai ya wuce, bai kamata ya aikata wannan zunubi ba, to yana sa a ruɓanya ma mutum zunubi. Daga cikin wajaje, al-ashhurul hurum. Allah yana cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sai Allah ce zalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah yana gaya mana watanni a wajen Allah 12 ne. Sai Allah ya ce daga cikin watanni 12 kin nan akwai watanni guda huɗu masu alhurma, waɗanda Allah ya hana a yi mutum ya zalunci kanshi, wanda asali zalunci a cikin dukkanin watanni haramun ne, kamar yadda Ali ibn Abi Talha ya rawaito daga Abdullah ibn Abbas: fala tadlimu fihinna anfusakum, ya fi kullihinna. A cikin dukkanin watanni kada ku zalunci kanku. Sai Allah kuma ya nuna mana alhurmar watanni guda huɗu. Su suna da alhurma, su ne wata na da wani wata da wani wata: Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, sai wani wata, sai mi? Rajab. Sai watan Rajab. Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, sai Rajab. Watanni masu alhurma, wa'annan watanni guda huɗu. Sai ya zama wa'annan watannin alhurmarsu yana da girma. Allah ya sanya girmansu da darajarsu, to zunubi a cikinsu kuma haka yana da girma. Yanda aikin ladanka a cikinsu yake da girma, haka zunubi idan ka aikata yana da girma. Imamu Qatada, Allah ya rahamce shi, a ƙarƙashin wannan aya yake cewa ai ilamu, ku sani, anna zulma fil ashhuril hurum, zalimci ko aikata zunubi a watanni masu alhurma, a'zamu khati'a wa wizran fi ma siwa zalika. Kuskuren yayi girma, zunubin yayi girma akan aikata zunubi a wani watan da ba wannan ba. Ko da dukkan wani zunubi wata da ka aikata zunubi abin zargi ne, sai dai Allah subhanahu wataala yana girmama zunubin da aka aikata a cikin wannan watanni. Sannan haka aikata zunubi a cikin Ramadan. Mutum ya zo ya kalli Ramadan, ya ƙi jin alhurmar Ramadan, ya rinka aikata zunubi, kaga wannan shi ma aiki ne wanda babban aiki. Allah subhanahu wataala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Kaga Allah yana mana bayani akan arrafas wal fusuq a lokacin hajji. Kaga waje ne idan mutum ya je ya aikata arrafasu da alfusuq amin a lokacin hajji, to zunubin shi ya girmama shi ba. Misali daga cikin arrafas ko alfusuq shine mutum ya yi farauta lokacin da ya ɗau harami. Zunubi ne mai girman gaske wanda idan da za ka aikata shi ba a wannan wajen ba, ba komi a kanka. Allah yana cewa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Duk wanda yayi niyyar aikata zunubi a irin wa'annan wajen, Allah ya za mu ɗanɗana mai azaba mai raɗaɗi. Shi yasa ma aka samu tarin sahabbai da tabi'ai wa'an suna gudun zama ɗakuna waɗanda suke harami. Saboda mi? Saboda tsoron kada su aikata kuskure a ruɓanya zunubinsu. An samu kaman manya-manyan sahabbai Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi dan Amr dan As, haka daga cikin tabi'a irin su Umar ibn Abdul Aziz da sauransu, suna gudun zama wajen harami. Me yasa suka ce al-khati'atu fihi a'zam? Saboda kuskure a cikin girma gare shi, girma gare shi. Haka ake rawaito wani athari daga Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, yayi ta la'an ukhti'a, ya ce in yi kuskure 70 khati'a, in yi kuskure so 70, ya'ani bi ghairi Makka, yana ne a wajen Makka in yi kuskure so 70, Ahabba ilayya min an ukhti'a wahida bi Makka. Shi yayi mini soyuwa, yayi mini sauƙi sauƙi in yi kuskure a garin Makka. Kuskure so 70 a waje Makka, ya ce yayi mini sauƙi da in yi kuskure so ɗaya a garin Makka. Kaga wannan ya nuna musu gane fiqhun alhurma da take ga harami na Makka. Allah ya girmama wajen, idan mutum ya keta wannan alhurmar ya ɗauko wa kan shi bala'i, ya ɗauko wa kan shi musiba. Haka Imam Mujahid yake cewa tudha'afu sayyi'at bi Makka kama tudha'afu alhasanat. Ana rubanya zunubi da mutum ya aikata a garin Makka kamar yadda ake rubanya mi ake rubanya lada. Haka an samu Ibnu Jurayj yake cewa annal khati'ati balagani, na samu labari, annal khati'ata bi Makka, kuskure ɗaya da mutum zai aikata a garin Makka, bi mi'ati khati'a, kamar ka aikata kuskure 100 ne. Kuskure ɗaya a garin Makka za a rubanya ma shi so 100. Kuma haka lada matsayinta ita ma haka ne. Dan haka kenan kun ga duk da Allah subhanahu wata'ala kuskuren kai na rubuta ma shi ɗaya, amma ka kiyayi kuskure a wa'ansu wajaje waɗanda alhurmarsu da girma da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta musu. Haka kuma akwai mutanen da idan suka yi kuskure zunubinsu yake ƙaruwa. Kamar misali, Allah ya ja kunnen manzon Allah, duk da Allah ya kare shi. Duk da Allah ya kare shi, me Allah ya ce wa manzon Allah? Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Allah ta idan la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati. Kaga da ka aikata, Allah ce kau da ko mun dandana maka tsantsan wannan misali tsanani na rayuwa, kuma sannan mu dan azaba ma kuma za mu rubanya ma ita, za mu rubanya maka tsantsanani na mutuwa bayan mutuwa. Idan kaga ashe babban mutum wanda yake da alhurma, wanda aka dan wani aka kiyaye shi, aikata zunubi shi yana sa a rubanya mai. Allah ya yi kira a hakkin matan manzo Allah sallallahu alaihi. Allah ce ya nisa annabiyyi, a kawo can baya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytun. Sai Allah da ya zo akan harka ta zunubi ya ce man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina yudha'afu laha al'azabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Allah ce ya ku matan manzon Allah, ku ba kamar sauran mata ba ne, ku a gidan manzon Allah kuke. To sai Allah ya ce man ya'ti min kunna bi fahisha, duk wanda ta aikata alfasha daga cikin ku, yudha'afu laha al'azabu dhi'fayn, ita azabar ta za a rubanya mata kashi biyu, za a rubanya mata zunubinta, wa kana zalika ala Allah yasira. Haka kuma su matan manzon Allah idan suka aikata aikin lada, Allah ce nu'tiha ajraha marratayn, kuma lada kashi biyu za a ba su. Eh, su ba kamar sauran jama'a ba ne, matsayin su na daban ne, zunubin su daban, ladan su kuma haka daban. Kaga ashe girma zunubi yana girmama daga wani zuwa wani. Akwai zunubin da kai in ka aikata shi Allah zai kama ka. Akwai zunubin wani idan ya aikata shi sai Allah ya ƙyale shi, sai Allah ya ƙyale shi. Wa'annan nau'i guda biyu. Nau'i na biyu muka ce aikata lada, aikata lada ana ruɓanya ma mutum. Nau'i na biyu shine aikata zunubi, shi zunubi ba a ruɓanya shi. Sai nau'i na uku, alhammu bil hasana, mutum yayi yunkurin aikata aikin lada. Shi kuma a wannan hali me za a mai? Fatuktabu hasana kamila, sai a rubuta mai lada cikakkiya, wa in lam ya'malha, ko da bai aikata ba, kamar yadda muka gani a hadisin Abdullahi ibn Abbas da sauransu. Daga haka hadisin Imam Muslim da ya fitar, hadisin Abu Huraira, ya ce Allah ya ce idza tahaddatha abdi bi an ya'mala hasana fa ana aktubu lahu hasana, fa ana aktubuha lahu hasana. Idan bawa na yayi zancen zuciya zai aikata aikin lada, Allah ce ni kuma zan rubuta mai aikin lada ya rubuta ya aikata. Amma wannan malumai suka ce zahirin hadisin yana nuna hadisun nafs, mutum yayi magana a zuciyarsa, yayi yunkuri. Wani suka ce a'a, wannan yana nuna cewa al'azmul musamman, mutum yayi yunkuri kyakkyawan niyya, ya zama da gaske yayi niyya, wanda a ciki akwai al'azmul musamman, a cikin shi akwai alhirsu alal amal, akwai kwadayin aikin aikata, akwai kwadayin son aikata aikin, ba kawai ba mutum ya rinka gurin aikatawa.
Da yawa daga cikin mu zaka ga wani yana burin haddace Alqur'ani, a zuciyarsa yana fata ya haddace Alqur'ani, amma ko Qur'anin bai da a gidan shi. Kaga wannan kawai guri ne, al'amani ne, babu al'azmu al-musammam, babu yunkuri, babu alhirsu alal amal. Wannan khatira ce kawai takhturu ala balihi, abu ne kawai yake tunani kawai gashi nan babu al'azm. Abu Darda, Allah ya kara yarda a gare shi, yana so ya nuna mana irin aikin da idan mutum ya yi azma yake samun ladarsa. Ya ce man ata firashahu, wanda ya zo shimfiɗarsa, wa huwa yanwi an yusalli min al-layli, da ya zo ya kwanta, ya zo ya kwanta, ya ce bari ya kwanta, a zuciyarsa ya kwanta nan da niyyar ya tashi da daddare ya sallah. Fa galabatu ainahu, sai kwana ya kwashe shi, hatta yusbiha, har ya wayi gari bai tashi ba, kutiba lahu ma nawa, za a rubuta mai abin da ya niyyar. Sallar daren ne ya samu, wanda ya kwanta da niyyar ya tashi. Akwai niyyar da gangan a baki, ina da niyyar in tashi, amma ko ya kwalka ba yake tashi. Kaga wannan ba da gaske ba ne ba. Wanda a zuciyarsa da gaske yana da niyyar bai tashi ba, to za a rubuta mai. Haka akwai riwaya hadisi na Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, irin wannan. Akwai riwaya ta daga Sa'id ibn Musayyab, man hamma bi salatin, wanda yayi niyyar yi aikata wata sallah, aw siyamin, ko wani azumi, aw hajjin, ko hajji, aw umratan, ko umara, aw ghazwa, ko wani yaki, fa hila bainahu wa bain zalika, sai wani abu ya zo ya gitta tsakanin shi da wannan abu. Misali, mutum ne ya niyyar sallah kamar yadda muka ce sallah dare, barci ya ɗauke shi, ko mutum ne ya niyyar azumi ya tashi bai da lafiya, ko mutum ne ya niyyar aji ya tara kuɗin shi sai corona ta zo, ko mutum ne ya niyyar yin umara sai aka samu matsala, ko mutum ne ya niyyar zuwa yaƙi sai Allah subhanahu wataala bai sa yayi ba, wani abu ya shiga tsakanin shi, to balaghahu Allah ta'ala ma nawa, Allah zai bashi matsayin abin da ya niyyar. Abin da ya niyyar nan Allah zai bashi matsayin abin da ya niyyar. Ya aka ake rawaito wani athar na Abu Imran Al-Jawni yake cewa Ubangiji subhanahu wataala zai kira a wannan hali, zai kirayi mala'iku ya ce uktub li fulanin kaza wa kaza. Mala'ika, baka yi rubutu ba. Allah ce bai zan rubuta? Allah ce ka rubuta wa bawana yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Fa yaqulu, sai mala'ika ya ce Allah bai aikata ba, innahu lam ya'mal, bai aikata ba. Allah ya ce innahu nawahu, yayi niyya, kai baka sani ba, yayi niyya, dan haka nace ka rubuta, yayi niyya ne, dan haka Allah subhanahu wataala ya ce a rubuta. Haka akwai ruwaya ta Zaid ibn Aslam, ya ce akwai wani bawan Allah aka samu yana yawo a wajen malamai, zauna wancan majalisa, yanzu sai yake tambaya, tambaya da yake man yadulluni ala amali, waye zai nuna mu wani aiki, la azalu minhu lillahi amilan, aikin da zai riko da shi ina aikata shi dan Allah, fa inni la uhibbu, ya ce dan ni bana so an ya'tiya alayya sa'a, wani lokaci ya zo mini minan laili da daddare, wan nahari ko da yini, illa wa inni amilun lillahi, face ina so a lokacin da zai zo ya zama ina aiki don Allah. Faqila lahu, sai aka ce mai kad wajatta hajataka, abin da kake nema ka samu. Wani malami ya ce mai abin da kake nema ka samu, fa amalil khaira mastata'ta, aikin alkhairi gwargwadon iyawanka kai, fa idza fatalta aw tarakta, idan ka gaji ko ka bar wannan aikin, fa hammi bi amalihi, kai niyya, kai niyya a zuciyarka, fa innal hama bi fi'lil khairi ka fa'ilihi, duk mai niyya aikata aiki alkhairi kamar wanda ya aikata ne. Duk wanda ya zama cewa niyyarsa ta kyautata da kyau da gaske yake, sai Allah bai bashi ikon aikata wannan aiki ba, to za a rubuta mai kamar wanda ya aikata wannan aiki. Kenan a duk lokacin da niyya ta samu abutta na furuci da yunkuri, to sakamako kuma yake tabbatuwa. Misali, wani aiki ne za a yi har ga Allah, ana neman lada, ana neman taimako, har ga Allah kana da niyya kai haka, ashe baka da kuɗi, kuma a zuciyar ka ji haushin baka da, ka ji haushi, kana da ladan har ga Allah. Idan har a zuciyarka ka yi niyyar badawa, ashe aljihunka a kule yake ya faɗi, ko kuma ashe ka mance ka kashe kuɗin, mance kai, ka san wani yana manciya ya kashe kuɗin, mance kai yayin da ka sa aljihu ya kaji babu, to ta'akkadul jaza, in Allah ya yarda ka samu wannan sakamakon. Akwai.
Hadisin Abu Kabsha daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamad dunya arba'a nafar. Masu rayuwa a cikin duniyar nan da yanayin yadda suke rayuwa mutum huɗu ne, babu na biyar ɗinsu, mutum huɗu ne. Na farkon su abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, bawan da Allah ya arzuta shi ga dukiya, yarhamkallah, ga dukiya ga kuma ilimi, ga kuɗi ga ilimi. Fa huwa yattaqi fihi rabba, yana ta ƙoƙari da ilimin nan nasa, yana jin yana ƙoƙarin kare addininsa. Sannan kuma dukiya, wa yasilu fihi rahiba, yana sada zumunta, wa ya'malu lillahi fihi haqqan, yana ba talakawa, yana fidda haƙƙinta. To kaga ana ya more dan ɓangaren shi da Allah lahiya lau, bayan Allah kuma yana taimaka su musu. Fa hada bi afdalil manazil, wannan matsayin shi babba ne, mafi darajar matsayi gare shi. Wannan na ɗaya kenan. Ko kaga mutum mai kuɗi ne kuma ga aikin ƙwarai. Na biyu su Abdul razaqahu Allahu ilman, mutumin da Allah ya bashi sanin Allah, walam yarzuquhu malan, amma Allah bai bashi dukiya ba. Shi dai yana da kyakkyawan niyya a zuciyar shi, da Allah ya bashi dukiya huwa sadiqun niyya. Ilimin shi yayi ƙoƙari ya kiyaye Allah, amma dukiya baya da. Duk abin alkhairi idan ya taso sai ya rinka dama Allah ya sa yana da dukiya yayi. Akwai masu wannan zuciyar, wallahi akwai wanda zai ci kai wallahi ina yana jin haushi in ya ga ai wani abun dukiya ya tashi bai sa kuɗin shi ba, yana jin haushi. Kaga sadiqun niyya. Kai har zaka ji a baki yana cewa law anna li malan, da ina da dukiya wallahi la amiltu bi amali fulani, zan aikata irin aikin wani. Ai su wani su suke moriya, ko aiki kaza ku ne, aiki kaza ku ne, aiki kaza, ai su wani suke moriya. To fa huwa bi niyyatihi fa ajruhu ma sawa. Manzo Allah ya ce da niyyar nan tasa mai kyau da shi da wancan mai ba da lada su ne. Tunda duk da ba ya da, amma yana da niyya mai kyau, to shi ma ya tarayya da shi a lada. Mutum na uku, Abdul razaqahu Allahu malan, mutum ne Allah ya bashi dukiya, walam yarzuquhu ilman, amma ba ya da ilimi. Mai kuɗi ne jahili dolo. Za a mai kuɗi dolo ko wanda bai san Allah ba, ko sallah ba iya ba. Akwai masu kuɗi wanda in ya zo masallaci da raina mutane ko haɗa su bayani, shi mai kuɗi ne ya raina mutane. Wani baya zuwa ma sallah, a gidan shi yake yi. To kaga irin wannan mai kuɗin fa huwa yatakhabbatu fi mali, dukiyarsa kuma yana abin da ya ga dama. In ka ce mai ya ce ai kuturu da kuɗin shi alkaki na kasan kwano, eh sai abin da ya ga dama zai yi. Bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, ba zakka, babu sadaka, babu taimako. La yattaqi fihi rabba, bai kiyaye dokokin Allah ba, zumunta ma danginsa, wala yasilu fihi rahiba, baya sada zumunta, wala ya'malu lillahi fihi haqqa, baya wala ya'lamu, bai san wani haƙƙin Allah cikin dukiya balle ya ba da. Fa hadha bi akhbasil manazil, wanda kuma ai ya tabe, dukiyarsa ta zama mai asara. Gobe kiyama zai tashi a wannan bison shi hisabi na dukiya, daga ina ka samu ina ka sa su kaɗai ya ishe shi. Mutum na huɗu, wa Abdul lam yarzuquhu Allahu malan, mutumin da Allah bai bashi dukiya ba, talaka ne bakilut, wala ilman, babu ilimi, jahili ne, tatilcin zahiri, tataccen jahili, mana shi ga talauci kuma baya ibada, da wanda yayi da ga talauci sannan kuma ba addini bai iya komai ba. Allah ka rufa mana asiri. Wallahi kuma da yawa daga cikin mutane ma haka kira, musamman irin ƙasashen talakawa, ƙasashe gashin talakawa, mutum ko ibada bai yi. Kuma ma ba mafi muni ba shi ba ne mafi muni, talaka ne amma in ka buɗe zuciyar shi wani mugun ne, mugun tunani. In ka ce in na baka miliyan ya za ka yi citta, yanzu in na tafi in na je na shiga hotel, abin da zai wani ba tunani ba, ya shiga hotel ko ya shiga sai bindiga ko ya sai kaza, duk da ba ya da kuɗi amma tunanin shi mugun tunani. Shi ne aka ce wala fa hadha bi wala yasul fihi rahiba. Law anna li malan, baya ne ka zai na da ina da kuɗi, ai su wani suna goda ya riƙa ko wani Alhaji, mugun Alhaji wanda kawai yana ta shigantaka, ya ce ai in na samu kuɗi ma irin rayuwa ne za mu, irin wani rayuwa ne za mu more rayuwa ta, ai daga duniya sai Kaduna. To fa hada shi ma wannan bi niyyatihi fa wizruhu ma sawa, da niyyar shi to duk da baya da mi sunan shi kuɗin, bai aika baya bai more ba, amma zunubi sun yi tarayya da wancan wanda yake aikata zunubi. Kaga ashe mutum ya kiyaye niyya mai kyau tana tsaya daga matsayinka.
Yadda muguwan niyya take karya darajarka. Idan mutum yana da muguwan niyya a zuciyarsa, wanda shine kamar malami sun shi ƙarshen karatu. Muguwan niyya sai kaga ta karya darajarka, kai baka je ko ina ba, sannan kuma babu wata daraja. Babu kowace daraja. Kai ka zama ko da Allah bai baka abu ba, bai baka daman yin abu ba, kana da niyya mai kyau, sai kaga ka samu lada. Ka samu ladar aikin nan. Allah ya faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja zalati wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran 'azima darajatin minhu. Kaga daraja al-qa'idun waɗanda suke zamne, waɗanda ba su samu dama ba, masu uzuri. Allah ya ce masu waɗanda suka je suka yi jihadi suna da daraja a kansu. Alƙa'idun su ne ahlul azar. Sannan kuma akwai alƙa'idun waɗanda ba su da ba wani uzuri a kansu, ba su da wani uzuri amma ba su tahi ba. To kaga waɗanda suka tahi sun yi su lada. Masu uzuri waɗanda uzuri ya hana su amma a zuciyarsu suna cewa da mun samu dama da mun ma mun tahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Tabuka an fita, an shiga kaya, an shiga dutse, an sha wahala, an yi wahala, mutane sun gaji. Manzo Allah ya ce kun ga wahala nan da muka sha, wallahi mun bar wa'ansu jama'a a cikin Makka, a cikin Madina. Mun bar wa'ansu jama'a a cikin Madina. Ba mu hau wani dutse ba ko muka shiga wata kaya ta karce mu ko muka hayo wani gangara muka gwaggwalje. Manzo Allah ya ce mun yi tarayya da su a cikin lada. Habasahumul uzur. Uzuri ya hana su zuwa kuma amma suna da niyya a zuciyarsu. Kaga mu zama masu niyya aikata aikin alkhairi. Ya zama kamun wanke zuciyar mu tas. Nau'i na huɗu a gurguje shine alhammu bisayya. Mutum yayi yunkurin aikata aikin mummunan aiki min gaidi amaliha amma bai aikata ta ba. Sai mutum yayi yunkurin aikata zunubi. Sai daga baya ga zunubi ba Allah baya so, sai ji tsoron Allah ya daina. Wannan tuktabu lahu hasana kamila, za a rubuta mai lada. Kamar yadda ya zo a hadisai da muka gani wasu ruwaya. Inda ma tarakaha min jara'i, Allah ya ce ya barta ne dan tsoro na, ai min ajali, ya barta domin ni. Ashe duk wanda ya samu damar aikata zunubi, fatarakaha lillahi ta'ala, sai ya bar zunubi dan tsoron Allah, to wannan za a rubuta mai zunubi, za a rubuta mai lada. Amma duk wanda ya ga zunubi amma ya bar aikata zunubin ba dan Allah ba ne ba, dan wata manufa daban, to niyyar mugun niyyar nan tashi kamar wancan mai kuɗi wanda talakan da baya da ilimi baya da kuɗi yake nema, dan baya da kuɗin da bai aikata zunubi ba, to zai za a rubuta mai zunubi. Kenan kun ji wanda ya bar su yayi niyyar zunubi ya bari, sai idan ya bari dan Allah subhanahu wataala. Misali ka je ka aikata zunubi, ka je yin ƙwace, sai ka je ka ga wanda zaka ba kwacen ashe ya yi bindiga gare shi. Misali ƴan kwata kwata kun tsare mutane da suka je kuka tsozari, eh kuka ruga da gudu ba ku samu kuka yi ba, kuna da zunubi kwanta ku kwanta. Ai abin da ya hana ku tsoron waɗanda ku iske ne, eh ba da tsoro ne ya hana ku. Kenan tsoron nan da ya hana ku ba zai sa ba a rubuta muku, tunda kun je ba ku sha ba, a ce to ba za a rubuta muku zunubi. A za a rubuta muku zunubi. Kenan ku kiyaye zunubi idan ka bar shi don Allah. So da yawa a zukatanmu za mu ji za mu aikata wani zunubi, amma sai kuma daga baya mu gani rashin kyautawa, sai mu ƙoƙari rashin kyauta ne ya biyo shi kuma mu bari dan Allah subhanahu wataala. Shi ne malam Bahaushe kita kowa ya bar ni dan wahala, ko mu ya bar, kowa ya bar, kowa ya tuba dan wahala ba lada, kowa ya tuba dan wahala babu lada. Malam Bahaushe ce misali duk wanda ya je aikata wani zunubi to ba dan Allah bai bari, ya ci ba lada. Gaskiya ne, gaskiya yi malam Bahaushe, gaskiya yi a nan. Eh ba ƙarya ya gaya ba. Idan abinka ba dan Allah ba ka bari babu lada. Misali mutum ya bar abu riya'an, dan riya, dan mutane su gani su ce a mutum kirki ne, kaga bai da lada. Misali kenan. Zunubi ne yana aikatawa sai ya bari dan mutane, bai da lada, bai da lada. Da malamai suke cewa kamar Al-Fudayl ibn Iyad, Allah ya rahamce shi, ya ce an samu malamai suna cewa tarkul amali lin nas riya, mutum ya bar aiki dan mutane riya ne. Sannan kuma wal amalu lahum, mutum yayi aiki dan mutane su yaba mutane, dan mutane shirka ne. Aiki dan wa ake? Dan Allah.
Sai ka rinka aiki dan mutane, shirka ne. Shirka ne mutum ya yi aiki shi dan mutane. Duk idan za ka aiki, kai ikhlasi, kai dan Allah subhanahu wataala. Eh, kai dan Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa inna Allah yatajawazu li ummati amma hadathat bihi anfusaha ma lam tatakallam bihi aw ta'mal. Allah yana yafi ma al'umma ta abin da ta yi zancen zuciya za ta aikata shi, ma lam tatakallam bihi, matuƙar bata furta a baki ba, aw ta'mal, ko ta aikata shi a gabanta. In a zuciya ne mutum yayi bagana, a zuciya ne zuciya ta raya mai, bai aikata ba ko bai furta a baki ba, to Allah zai yafe ma. Amma wa man sa'a fi husulil ma'siya, duk wanda ya tafi neman aikata zunubi, bi juhdihi, yayi ƙoƙari, summa ajaza anha faqad amila biha. Da ya je sai ya kasa aikata, to ya aikata. Ya je sata bai samu ba, ko ya je sata ya sha kashi aka karya mai kawai, ya yi sata. Ya yi sata, zai samu zunubin sata. Ga wani hadisi ta manzo Allah ta izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Manzo Allah ya ce idan musulmai guda biyu suka haɗu da takubban su za su yaki, da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk wuta suka yi. Manzo Allah ya ce, sahabbai suka ce, ya rasulullah, hadha al qatil, eh mun san wanda ya kashe yayi laifi, amma fa ma balul maqtul, to wanda aka kashe shi? Manzo Allah, shi aka kashe ba, shi aka kashe. Manzo Allah ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi. Ai shi ma a zuciyar shi yana kwaɗayin kashe dan uwan shi, sai bai samu sa'a ba dan uwan ya kashe shi. Allah ya sa shi kawai kwani kashi ya kare. Ashe waɗanda suke fita su je za su yaƙi dan uwansu, ko ka je za ka kashe dan uwansu, ko baka samu ka kashe shi, ka samu zunubi. Ka yi yunƙuri ka tashi kenan. Sa'a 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 fi husulil ma'siya, yayi niyya ya je aikata zunubin, sai ya zama ya kasa, sai aka kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi ma ya taraya da shi a cikin zunubi. To kaga ashe zunubi, mutum yayi yunkurin aikata zunubi bai aikata zunubi ba, sai a rarrabe. Ba wai yanda kawai da kayi yunkuri ba, kayi yunkuri ko ka ji aikata zunubi ba ka samu daman aikata shi ba, shikenan sai ka ce a tunda ban aikata ba, ba ni da zunubi. Kana da zunubi tunda kayi niyya, kuma niyyar taka ba abin da ya hana ka aikatawa shine kasawa. Akwai aya da Allah subhanahu wataala lokacin da ya sabkar wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah ya ce idan lillahi ma fi samawati wa fil ard. Allah ya ce abin da kuka ɓoye a zuciyarku ko kuka ɓoye kuka bayyana a bakin ku, Allah zai muku hisabi. Sahabbai sun ji banda abin ya musu tsanani, suka ce yanzu abin da muka ɓoye a zuciyarmu, yanzu a zuciyarmu abu da muke tunani, yanzu a zaman ka zuciyarka baka yi tunanin sabon Allah ba, sai wahala. Wani tuni har ya je ya kashe mutum, wani ya je ya sato, ya shiga banki ya yi sata, ya yi waye duka, ya yi ya zo ya zauna cikin masallaci. Yana masallaci amma har cikin banki ya wada, ya je gidan karuwa ya sha giya, ya yi komi, a cikin masallaci yake zamne. Maganar zuciya ce, bai gai a baki ba. Wani yana sallah zai wannan tunani. Sahabbai kuma ɗan adam ne, zuciyar shi ba za ka, zuciya ba za ka raba ta da wannan yawon ba, za ta yi ta tunani irin wannan tunani. Sahabbai ba wannan abu sai yi wahala, shi da mahallaka shi. Manzo Allah sai ya ce kan ku je ku rinka cewa sami'ina wa ata'ana, kada ku yi jayayya da Allah, ku ce mun ji mun bi Allah, gufranaka rabbana, Allah ka yafe mana, sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana. Ai ce sahabbai sai aka koma gida kawai zikiri kenan, sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana, sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana. In haɗu da mutum da an gaisa ya sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana, kawai haka ake ta gayawa. Sai Allah ya ce, Allah ya saukar da amanar rasulu bima unzila ilayhi. Allah ya ce to manzon Allah ya yi imani da abin da aka sauko mai, sahabbai ma sun yi imani, har suka ce sami'na wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilayka rabbana la tuhammilna wa la tuhammilna ma la taqata lana bi. Allah ya ce to an amsa muku. Sai Allah ya ce ya yafe mana abin da ba ma da iko a kai shi, abin da ba ma iya dannewa na tunani, Allah ba zai kama mu da shi. Kaga ashe da Allah ya ƙyale mu da wannan, ai da mun shiga uku. To amma abin da yanzu zuciyarmu mu ya zama cewa mu ba ma iya control ɗin shi, abin da ba ma so yake zo mana a zuciya, to wannan Allah subhanahu wata'ala ba zai kama mu ba.
Amma akwai abin da ba za ka furta shi a bakinka ba, amma a zuciya ne yake, Allah zai kama ka da shi. Akwai su, suna da yawa kuma. Misali kaɗan daga ciki, ka je ka samu wani arne, misali ba sunan shugaban Isra'ila? Eh? Netanyahu? Ni ba san shi ba ma. Netanyahu. Wallahi eh? Nike? Wallahi kawai dai sama sama, ba san sunan shi ba. Netanyahu. Eh? Nitro.
Benjamin ne sunan da ke.
Benjamin. Misali kai cikin waɗannan yanzu sai ka kawai Benjamin yake burge ka. A zuciyarka kai baka gada ma mutane a masallaci an ce Allah ya ba Falastinawa sa a ce amin a zuciyarka. Ce ba amin ba. Kai kawai ba Yahuda nan burge ka yake kawai. To Allah zai kama ka da wannan soyayya da kake ma wannan bai Yahuda a zuciya. Yana kashe musulmai. Shekaran jiya na ji an ce ƴan ƙasar shi masu mai zanga-zanga sauka ko? An mai zanga-zanga ya sauka. Kawai ya sauka, ba sa son shi. Allah ya ƙara karya shi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To kaga sai ya zama kai musulmi a zuciyarka kawai ka ji kana so wani arni. To Allah zai kama ka. Kaga a zuciya ne wannan, kai ka sa ma kanka. Ko kuma ka ga ɗan uwanka musulmi bai ce ma komai ba, kawai ka ƙi shi dan abun duniya. Musulmi ne ɗan uwanka ma kana kama shi. Kana samun mutane akwai wanda zai zo masallaci ma in ya ga ɗan uwan shi ne, hey, yes, ban samu ya kuma wani waje. A masallaci ma wai gaban Allah na iskanci. Yanzu fa zai hada sahu sai ya ga wane ne wanda ban mashirin nan da shi, kawai sai ya saki sahun ya koma wani waje. Allah na gama da ganci. Kaga wannan kiyayya ce ta dan uwanka musulmi, Allah zai kama ka. A zuciya ne shi, ko da shi ya tambaye ka me nawa ka ce baka mun kai, kawai zuciya ta ce ba ta son ka. Jinin mu ne bai haɗu ba. To wanda wa haɗa jinin ku da tashi? Wai jinin su ne bai haɗu ba. Allah ya ruwa mana asiri. Ko mutum ka je ka kawo a zuciyar shi girman kai. Zama mutum yana da girman kai. Ko al'ujubu, jijji da kai. Ko hassada. Ko kawai ka zama mai mugun zato da kaga wani ya wuce. Aiwa, sabo zai iya aikata. A zuciyarka ka rinka zaton mugun zato ga ƴan uwanka musulmai. To da sauran irin wani ayyuka da mutum zai sa a zuciyarsa, to duka wannan ayyukan Allah zai kama ka. Allah zai kama ka da irin wannan ayyukan, saboda abu ne wanda zuciya ne ka riƙe shi, amma kuma aiki ne dama na zuciya da ake so ka gyara zuciyarka ya zama bata da wannan abubuwa. Ka yaƙe ta, ka hana ta irin aikata irin wannan ayyuka. Amma sauran ayyuka na gabbai kamar wani aikata zina, sata, shan giya, kashe mutum da ƙazafi da sauransu, idan zuciyarka ta raya maka kai tsaye kuma ka kawar da kanka da abin da yake wannan zuciyarka, Allah ba zai kama ka ba. Su ne rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Kai tunanin ƙwace, kai tunanin zina, kai tunanin shan giya, kai tunanin kaza, sai kai da kanka tunanin kake jin haushin tunanin nan. Kana jin haushin tunanin, Allah ba zai kama ka ba akan wannan aiki. Amma idan action ɗinka, ma'ana ka biyo baya da wani yunkuri na nuna wannan abin na zuciyar taka, kana so ka aiwatar da shi, to Allah zai kama ka. Zuciyarka ta raya maka yi zina, ka je ka kikkewa wajen gidajen karuwai, baka samu damar shiga ba, Allah zai kama ka. Ko da baka shiga ba, Allah zai kama ka. Zuciyarka ta raya maka ka je kai sata, ka je da daddare ka huta har ka je bakin kasuwa kana ta kewaye kewaye, sai ka yi tsoro ka a kama ka, ka dawo gida ka kwanta, Allah zai kama ka. Saboda mi? Zuciya ta sama kuma ka bi, Allah zai kama ka, sai ka tuba ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah a irin wannan abu ya ce wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahadharu. Allah ce ku sani fa Allah ya san duk abin da yake cikin zukatan. Allah ya ce ku kiyaye abin da zukatan ku kuka kulle kuka aikata, Allah subhanahu wataala ya sani, to ku kiyaye, ku shiga taitayin ku. A ƙarshe ɗan uwa, za mu tattare shi da magana da Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi yayi ta'aliki ƙarƙashin wannan hadisi. Yace kaga tausayin Allah subhanahu wataala, kaga girma na tausayin Allah subhanahu wataala. Zunubin nan duk da ka aikata shi an rubuta maka zunubi, to kuma Allah subhanahu wataala sai ya yafe ma, sai ya yafe ma wannan zunubi. Kamar in kai tuba ko kai istighfari ko aka aikata wani aiki na lada, sai Allah subhanahu wataala ya yafe ma zunubanka. Ai mun gani wanda ya shiga kasuwa ce la ilaha illallah ya karanta, sai Allah subhanahu wataala ya yafe mai zunubi.
Ga kasuwa ka karanta addu'a nan ya ka shiga kai canji. Mutum ya je ya shirya, ya yi wankan shi, ya asuwakin shi, ya sa turare, ya je kasuwa bai da komi, ya yi la ilaha illallah, ya shiga ya fita, ya samu ya gaida mutane guda biyu ya fito shi. Kada ka tsaya kai wani shirme a cikin kasuwa dan waje ne mugu waje. Ka yi addu'a ka kuma ka wuta ka tafiyar ka. To Allah, ladar da ka samu yayi waɗanda suka wuni cikin kasuwa, wala su zunubi za su ɗauka ne. Sannan kuma akwai hadisai da dama manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana aikata ayyuka na alkhairi yana sa Allah subhanahu wataala ya fi ma zunubi. Ittaqillah haisu ma kunt wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhu. Ka bibi lalan aikin ka da aikata kyakkyawa sai su goge maka wannan kyakkyawa. A hadisi da hadisai da muka karanta, manzo Allah sallallahu ya ce ba wanda zai hallaka sai hallaka ki. Duk wanda kaga ya hallaka a gaban Allah to da mun tabbe ne. Idan kaga mutum ya hallaka, wannan girman falalar Allah yake nuna mana. Rahamar Allah tana da yalwa, tana da girman gaske wanda ya kai ga duk wanda kaga ya hallaka to dama hallakakke ne. Kaga zunubi ɗaya zaka aikata, la abu rubuta ma zunubi, lada ɗaya a rubuta ma lada 10. Shi yasa aka samu wani asar Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa Allah ya ce wailul liman ghalabat wahidatuhu asharatu, wailul liman ghalabat wahidatuhu asharatuhu. Bane ya tabbata ga wanda ɗaya ɗan shi ya gallabi gomman shi. Ɗaya ake rubuta ma wancan ana rubuta ma goma goma goma, amma ɗaya ɗaya ya wuce goma goma. Kana aje jika jika can, kana aje goma goma, da ka zo ka buɗe wancan keski sai kaga wannan jika goma ba su kai wa'annan ƴan jika jikan da kake aje, alama na cewa jika jikan ka aje da yawa ko? Wala ala wancan so biyu kasa, wancan ka sa so 200, dole wancan mai jika jikan ya wuce. Wannan mai bibin jika 20 kaɗai ne, shi ko mai jika jikan zai zama jika 200. Shi ya ce wailul liman ghalabat wihidatuhu asharatuhu. Wani ya tabbata ga dukkan wanda ɗaiɗayan shi ya gallabi gwamman shi. Zunubi fa ɗaya ake rubuta ma, amma lada goma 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 ake rubuta, amma sai ka zo gobe kuma ka tashi zunubi ya yi yawa. Ai kai ma ka san ba magana, ka san zunubi so da yawa ka aikata. Akwai wata ruwaya ta Abdullahi ibn Mas'ud ibn Abbas, hadisi ruwaya ce marfu'iya, ya ce halaka man ghalaba wahiduhu ashar. Hakika ya hallaka duk wanda ɗayan shi ya gallabi ya zo ya kada 10. Ai malam Bahaushe mana cewa sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi ko? Amma kai dan wannan ɗinka kwance da kaya ɗaya ya zo ya kada 10. Ai wannan 10 sun zama yuyuyu. Ko ƴan daudu ne ai 10 nan sun yi ko ƴan daudu ne ɗaya ya zo ya kada ya ci yaƙi 10. Wannan mutum ya shiga uku. Mutum ya shiga uku. Ƙarshe za mu riƙe da wani hadisi wanda Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i sun fitar da shi da Imam Tirmidhi, hadisi Abdullah da Umar, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khillatani, akwai dabi'u guda biyu, la yuhsihima rajulun muslimun, babu wani mutum musulmi da zai kiyaye su illa da khala janna, sai ya shiga aljanna. Kuna ji? Ɗabi'a guda biyu duk wanda ya kiyaye su sai ya shiga aljanna. Wa huma yasir, sauƙi gare su, sun yi ruwa, sun yi shan ruwa sauƙi. Wa man ya'malu bihi ma qalil, amma masu aikata su ɗan kaɗan ne. Cikin 100 wal Allah su da wuya ka samu ɗaya, amma saukin su sun yi komai sauƙi. Menene wannan abubuwan? Tusabbihu Allah dubra kulli salatin ashara. Ko bayan kowace sallah kace subhanallahi sau 10, wa tahmaduhu asharan, ka gode Allah sau 10, wa tukabbiru asharan, ka ce Allahu akbar sau 10, subhanallah sau 10, walhamdulillah sau 10, wallahu akbar sau 10. Fadhalika 50. In kai goma goma, wanda wa mi'atan bil lisan, ma'ana kai goma goma ka kawo mison shi, za a rubuta ma shi 100 a sama harshen ka, wa alf wa khamsu mi'a fil mizan, sannan a rubuta maka su 500,000 a saman sikeli. Ladan su za a rubuta ma 500,000, kowane yana da 500 biyar, 500, 500 biyar biyar, 500. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, subhanallah so 10 za a rubuta ma nawa? Za a rubuta ma a ruɓanya ma shi so 10, nan zai ba da? Eh? 100. Za a rubuta ma 100. Walhamdulillah so 10 a rubuta ma 100. Wallahu akbar so 10 a rubuta ma 100. A ruɓanya ma shi sai a rubuta ma so 500. Wancan a rubuta ma shi so 500, wancan a rubuta ma so 1500. Manzo Allah ya ce fa idza akhadta marja'aka, idan kuma ka je kwanciya, tusabbihu wa tukabbiruhu wa tahmaduhu wa tahmaduhu mi'a, kai subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, kai so 100. Fatilka mi'atun bil lisan, shi kuma na so 100 kai, wa alfun fil mizan, za a rubuta mana 1000 a saman sikelinka. Kai so 100 a rubuta ma lada dubu da in ka je kwanci ka karanta subhanallah so 33, walhamdulillah so 33, wallahu akbar so 34, 100 ko? Sai a rubuta ma lada 1000. Sai ce fa ayyukum ya'malu fil yawmi wal layla, a cikin mu wane ne a cikin yinin shi da daddare zai aikata zunubi so 2500? Zunubanmu idan za a ƙirga mana waye zunubin shi zai kai 2500, zai wahala ka samu wanda zunubin shi yau ya yi zunubi har 2000 so da 500. Zunubi sai ka yi ɗaya ake rubuta ma ɗaya. A ce yau an rubuta ma a takardar ka zunubi 2000 so 500, babu. To ladar wa'ancan ayyukan su 2500 za a rubuta ba. Subhanallah so 10 bayan kowace sallah, walhamdulillah so 10, wallahu akbar so 10 bayan kowace sallah. Idan kai subhanallah kenan so 50, walhamdulillah 50, wallahu akbar so 50, sallah biyar ne ko? In kai su za a rubuta maka lada 1500. Sannan idan ka zo kwanci ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar so 100, za a rubuta ma lada 1000. Kenan za a rubuta ma lada 2500 a yininka, wanda idan ka bar su kana da zunubanka kaɗai ba kaga ka sha. Kaga aiki mai sauƙi, amma masu yi ne kaɗan. Kafin ka samu masu yin wannan yana da wahala. A wani hadisi na Abu Darda wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad da shi, shine la yada ahadukum an ya'mala lillahi alfa hasana hina yasba. Kada ɗayan ku ya kasa ya iya aikata aikin kyakkyawa so 1000 da sahi. Ya qulu subhanallah wa bihamdihi mi'a marra. Kace subhanallah wa bihamdihi so 100, a rubuta ma lada 1000. Kace subhanallah wa bihamdihi so 100, a rubuta ma lada. Kada ka kasa haka. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah so 100, sai a rubuta ma lada 1000. Ya ga mutum ya ji ya ɗauki wani wurdi shi yana ta yi so 1000, baya samun wannan lada. Ya kai wa mu kiyaye. Kun ga falala Allah subhanahu wa ta'ala da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗe mu da hanyoyi domin mu samu lada. Hakika wailun liman ghalaba wahidatuhu asharatuhu. Wanda ya tabbata ga duk wanda ɗaya shi ya ci galaba akan gomman shi. Muna roƙon Allah kada ya sa ɗayan mai ci galaba akan goma mu. Asara ce babba.